Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Babbar kotu a Abuja ta ci gaba da sauraron shari'ar tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello. Wata motar dakon mai ta kama da wuta a garin Ibadan, babban birnin jihar Oyo. Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa za ta gudanar da bincike kan mutuwar wani matashi da aka kashe a jihar. Yayin da ita kuwa rundunar 'yan sandan jihar Abia ta kama wasu 'yan fashi da makami da suka addabi jihar. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Juma'a 23 ga watan Almuharram shekara ta 1447 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan Yuli shekara ta 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta ce fasfot ɗin tafiye-tafiye na tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello baya hannun kotun, amma yana hannun babbar kotun tarayya da ke Abuja. Alƙalin kotun, mai shari'a Maryanna Anini ce da wato ta bayyana hakan a jiya Alhamis a zaman kotun na ci gaba da sauraron ƙarar da hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta shigar da Yahaya Bello a kotun. Mai shari'ar ta bayyana cewa kotun za ta yi duba da buƙatar a saki takardun tafiye-tafiyen Yahaya Bello wanda ake ƙara idan har suna hannunta. Alƙaliyar ta ce ko da an amince da buƙatar karɓo wato fasfot ɗin, ba zai yi wani tasiri ba tunda ba a hannun kotun yake ba, yana gaban mai shari'a Emeka Nwite na babbar kotun tarayya da ke birnin na Abuja. Tsohon gwamnan na Kogi na dai fuskantar tuhume-tuhume ne a babbar kotun tarayya da ke Abuja, inda ya buƙaci da a bashi fasfot ɗinsa domin bashi damar tafiya zuwa ƙetare. Tun da farko lauyansa Joseph Dauda San ya gabatar da cewa fasfot ɗin da ake nema baya hannun kotun. Sai dai a zaman kotun na jiya Alhamis, mai shari'a Anene ya ɗage wato ta ɗage ci gaba da sauraron shari'ar zuwa ranar 8 da 9 ga watan Oktoba na shekarar 2025 da muke ciki da kuma 13 ga watan Nuwamba na shekarar da muke ciki domin ci gaba da sauraron shari'ar. A nan kuma gwamnatin jihar Plateau ta yi Allah wadai da gazawar da sojojin Najeriya suka yi wajen kama 'yan ta'adda da suka hallaka manoma 27 a yankin Tazo da ke ƙaramar hukumar Riyom ta jihar a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Gwamnatin jihar ta kuma zargi sojoji da gazawa wajen kamawa ko hallaka wani daga cikin waɗanda ake zargi da hallaka mutanen. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Joe Remnap ya ce shirin binciken yana tazarar mita 200 daga inda wannan lamari ya faru. Kwamishinan ya bayyana hakan ne a yau Juma'a a hirarsa da Channels TV. Kwamishinan ya ce al'ummar da 'yan ta'adda suka kai wa hari na kusa da sansanin soji, inda kuma ake da shingayen bincike na sojoji. Kwamishinan ya yi na'am da ra'ayoyin da gwamna Caleb Mutfwang ya yi wanda wato ya yi bayan ya ziyarci al'ummar da lamarin ya shafa a ranar Larabar da ta gabata, inda ya bayyana kisan a matsayin na ƙare dangi. Wata tankar mai ɗauke da lita 3,300 wato 33,000 ta fashe a garin Ibadan, babban birnin jihar Oyo. Jaridar Punch ta rawaito cewa lamarin ya faru ne a ranar Alhamis a mahaɗar Kali wato Taliya akan sabon titin Ife Expressway a Ibadan. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa tankar ta fashe ne tare da kamawa da wuta bayan bugar wata mota ƙirar Prado Jeep da wata mota, wanda hakan ya sanya tankar ta faɗi daga bisani kuma ta fashe. Sai dai ba a tabbatar da asarar rayuka ba, inda gobarar ta shafi iya motar.
Da yake tabbatar da faruwar lamarin a wata sanarwa da ya fitar a Ibadan, shugaban hukumar kashe gobara ta jihar Moruf Akinwande ya tabbatar da faruwar lamarin, ya kuma ƙara da cewa ba a samu asarar rayuka ba. Shugaban ya ce bayan samun rahoton lamarin, hukumar ta gaggauta kai ɗauki, inda kuma aka samu nasarar kashe wutar. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta ce ta fara gudanar da bincike kan mutuwar wani matashi mai shekaru 35 mai suna Ibrahim Usman, wanda ake zargi wata tawagar hukumar kwastam ta harba. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Suleiman Yahaya Nguroje ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a jiya Alhamis. Kakakin ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 4 na yammacin ranar Larabar da ta gabata. Sanarwar ta ce jami'an 'yan sanda reshen yankin da lamarin ya faru ne suka jagoranci tawagar da suka ceto wanda lamarin ya shafa, tare da kai shi asibiti, inda kuma daga bisani aka tabbatar da mutuwarsa. Nguroje ya ƙara da cewa rundunar 'yan sandan jihar a halin yanzu tana gudanar da bincike kan mutuwar matashin da aka yi a garin Mujara da ke ƙaramar hukumar Mubi wato ta Kudu da ke wato da kuma ake zargi wasu jami'an kwastam ne suka yi. Kwamishinan 'yan sandan jihar ya bayar da umarnin gudanar da sahihin bincike kan lamarin, yayin da hukumar ta kwastam ta sanar da faruwar lamarin. Kwamishinan Ɗankwambo Morris ya bayyana wa hukumar ta kwastam abin da ya faru, ya kuma buƙaci a yi cikakken binciken, cewa za a yi bincike tare da bayar da rahoto cikin gaskiya. A nan ma rundunar 'yan sandan jihar Abia ta tabbatar da kama wasu mutane huɗu da ake zargi da laifin haɗa baki, fashi da makami da kuma ƙwacen bindiga. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Maureen Chinaka ne ya tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Alhamis. Kakakin ya ce wanda ake zargi sun haɗa da Cherry Chison mai shekaru 32 da Totuwa Ogula shi ma mai shekaru 32, sai Chinonso Nwaku mai shekaru 28 da kuma Kingsley Onyekeba mai shekaru 19. Ya ƙara da cewa uku daga cikin waɗanda aka kama 'yan asalin jihar ta Abia ne, yayin da kuma ɗaya ya kasance ɗan asalin jihar Imo ne. Sanarwar ta ce nasarar ta samu ne a wani sumame da aka kai a wata maɓoyar 'yan ta'adda da ke unguwar Uturu, inda a sumaman aka gano ɗaya daga wato aka ƙaro wato aka gano bindiga guda ɗaya ƙirar gida da kuma wuƙa guda ɗaya da wayar hannu ƙirar iPhone 7 da wayar Infinix guda ɗaya da kuma kwamfuta guda ɗaya. Kakakin ya ce a ranar 16 ga watan nan na Yuli da muke ciki da misali wato da muke ciki ne aka kai sumamen biyo bayan rahoton rundunar da ta samu akan 'yan fashi da makamin da suka addabi jihar ta Abia da sauran mazauna jihar. Bugu da ƙari, rundunar ta ce a yankin na Uturu ta kuma tarwatsa sansanonin ɓata gari a yankin. Kwamishinan 'yan sandan jihar Ɗanladi Isa ya buƙaci al'ummar jihar da su ci gaba da baiwa 'yan sanda haɗin kai domin ganin wato tare da ba su rahoto domin ganin an kawo ƙarshen ɓata gari a dukkanin faɗin jihar. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan. Madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa ku tara da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin jin sabbin wasu labaran. Mu sallar Juma'a lafiya.